Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta shiga zawarcin ɗan wasa Jude Bellingham a wannan bazarar. Tun da fari dai an bayyana ƙungiyoyin Liverpool, Real Madrid da Manchester City ne kan gaba wajen neman siyan matashin ɗan wasan tsakiyar na Borussia Dortmund da ƙasar Ingila. Ana kallon Bellingham a matsayin ɗaya daga cikin matasan 'yan wasan tsakiya da ke iya sarrafa ƙwallo, kuma ɗaya daga cikin matasan 'yan wasa da za su haska a kasuwar musayan 'yan wasa ta bazara. Kawo yanzu dai ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare, kamar yadda jaridar Sa Deportivo Cadena Ser ta bayyana. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na ci gaba da sanya ido kan yanayin da Kylian Mbappe ke ciki a PSG. Har kawo yanzu an bayyana cewa ba a yanke shawarar komai ba. Amma duk wani ƙoƙari na ɗaukarsa za a yi shi ne a shekarar 2024 idan ɗan wasan gaban ya so hakan kuma bai tsawaita kwantiraginsa ba, in ji George C. Picon. A nan kuma an bayyana ɗaya daga cikin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa mafi ƙarfin tattalin arziki, wato Newcastle United, na son ɗauko ɗan wasan West Ham United, Jarrod Bowen, a lokacin kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara, kamar yadda jaridar Talksport ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na ƙara ƙaimi wajen neman ɗaukar ɗan wasan tsakiyar Eintracht Frankfurt, Djibril Sow, kamar yadda jaridar Mirror Football ta bayyana. A nan kuma kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Liverpool, Jurgen Klopp, ya yi magana akan sake gina ƙungiyar a lokacin kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara. Klopp ya ce, duk abin da za mu yi a lokacin bazara ba za mu wadatar da wasu mutane ba. Ni ba koci ba ne mafi muni, 'yan wasa na ba 'yan wasa ba ne mafi muni. Kawai za mu yi wasu canje-canje ne masu kyau a shekara mai zuwa, kamar yadda Fabrizio Romano ya wallafa. Wani jawabi da ya yi, ɗan wasan gaban Real Madrid, Karim Benzema, ya bayyana cewa azumin watan Ramadan ba zai yi tasiri wajen hana na hazaƙa ba. Hasali ma yana ɗaya daga cikin rayuwata, kuma addini na na musulunci ya wajabta min yin azumin watan Ramadan. A gare ni yana da matuƙar muhimmanci, kuma ina jin daɗi duk lokacin da nake azumi. Karim Benzema ana ganin yana ɗaya daga cikin manyan 'yan wasan gaba a duniyar ƙwallon ƙafa. Kuma ɗan wasan ya yi shura wajen zira ƙwallaye ga manyan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa, musamman a lokacin watan azumin Ramadan. A nan kuma bayan fitar labarin cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ba za ta sabunta kwantiraginsa ba, kawo yanzu ƙungiyar Monza, wadda a halin yanzu take matsayi na 13 a teburin Serie A, za ta sha'awar ɗaukar Zlatan Ibrahimovic idan ɗan wasan ya yanke shawarar ci gaba da taka leda a kakar wasa mai zuwa, kamar yadda Milan Post ta bayyana. A wata tattaunawarsa da manema labarai, golan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Arsenal, Aaron Ramsdale, ya bayyana cewa ba na son wannan kakar wasan ta zama kakar wasa guda ɗaya kawai wadda za mu iya fafatawa don kasancewa saman teburin gasar Premier League. Ya ƙara da cewa muna son wannan ta zama matakin farko namu, kuma a kakar wasa mai zuwa mu sake komawa gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai, kuma mu yi ƙoƙarin daidaitawa wajen lashe gasar Premier League da kuma mamaye wasannin ƙwallon ƙafa na yankin Turai. Ramsdale ya ƙara da cewa mu sake komawa kuma mu ci gaba da ingantawa har zuwa matakin ƙoli a dukkan wasannin ƙwallon ƙafanmu. A nan kuma a wani furci da ya yi, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Manchester City Pep Guardiola ya bayyana cewa lokacin da ɗan wasa baya samun gurbin buga wasa, abin da zai yi shine abu biyu: kada ya yi ƙorafi ko kuma nuna cewa za a samu matsala zai bar ƙungiya. Kawai ya yi ƙoƙari ya ci gaba da yin aiki tuƙuru kuma ya nuna mafi kyansa, kuma ya nuna mafi kyau a gun ɗaukar horo. Babu wanda ke da tabbacin buga wasa a koda yaushe a tare da ni. Dole ne sai ka yi abu mai kyau sannan za ka samu gurbin buga wasa mako bayan mako ko kuma lokaci bayan lokaci, in ji Pep Guardiola, kamar yadda City Report ta bayyana. A wani jawabinsa, shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Al Nassr ta ƙasar Saudi Arabia, Ahmed Alhamid, ya bayyana cewa na yi imanin cewa Cristiano Ronaldo zai yi tasiri mai kyau ga martabar ƙasarmu wadda ba a yankin Turai take ba, da kuma nuna wa duniya girman ci gaban da ƙasarmu ta samu da wayewar kai da muke da shi. Ya ƙara da cewa tun da Ronaldo ya zo nan, tattaunawar kawo 'yan wasa daga ƙasashen duniya ya yi mana sauƙi. A wani jawabinsa ga manema labarai, tsohon golan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Arsenal Leno ya bayyana cewa na yi shekaru 4 masu girma a Arsenal, Har yanzu ina da abokanai da yawa a cikin ƙungiyar, kuma ina da kyakkyawar alaƙa da magoya bayan ƙungiyar. Ko da a lokuta masu wahala da na fuskanta a lokacin baya, ba su ƙyamace ni ba. Leno ya ƙara da cewa sun goyi bayana. A yanzu ma idan na je birnin, magoya bayan Arsenal da yawa suna zuwa guna suna cewa mun gode da hidimar da ka yi wa wannan kulob ɗin. A shekara ta ta ƙarshe na sha wahala a Arsenal, amma gaba ɗaya lokaci na a can yana da kyau sosai. Ba kawai don aiki na ba, har ma da rayuwata, kamar yadda jaridar Goal ta bayyana. Kawo yanzu an bayyana cewa mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Real Madrid ba sa son canjin 'yan wasan tsakiyarsu a kakar wasa mai zuwa, kuma kulob ɗin yana son 'yan wasansa Toni Kroos, Luka Modric da Dani Ceballos su ci gaba da zama a ƙungiyar har zuwa kakar wasa mai zuwa, kamar yadda jaridar Relevo ta bayyana. Juninho ya bayyana cewa Lionel Messi ya lashe komai a rayuwarsa ta ƙwallon ƙafa, kuma yana ganin abin da ya fi dacewa da Messi shine ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Amma ta wata hanya daban, ya kamata ya dawo tare da sadaukarwar zuciyarsa, tare da ban sha'awa, jawabi ga magoya bayansa da mafi kyawun sauƙin kwantiragin da zai dace da yanayin kulob ɗin da yake cikin matsin tattalin arziki. Idan Lionel Messi ya rage buri a cikin kwantiragin da zai iya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, to ina ganin hakan ya dace da makomarsa mai kyau, in ji Juninho. A wani jawabinsa, tsohon gwarzon ɗan wasan Inter Milan, Wesley Sneijder, ya yi magana akan tsohon abokin wasansa Samuel Eto'o, inda ya bayyana cewa Samuel Eto'o ya taka leda a gaba ɓangaren hagu a lokacin da muke aiki a ƙarƙashin Jose Mourinho a Inter Milan. Daga baya, lokacin da koci na gaba ya zo bayan tafiyar Jose Mourinho, ya nemi Eto'o ya ci gaba da taka leda a ɓangaren hagun, ba a matsayin ɗan wasan tsakiya na gaba ba mai zura ƙwallo wanda ake kira da striker. Sai Eto'o ya amsa masa da cewa a'a, ba zan buga wannan gurbin ba, saboda a ƙarƙashin Mourinho ne kawai nake iya aiki a inda ya so. Lallai fa nesa ta zo kusa, domin kuwa kamfanin Concept Tech Data and Airtime ya kawo muku hanya mafi sauƙi da za ku iya biya wayoyin hannunku tare da kwamfutocinku bukatunsu na samar musu da ingantacciyar data ko katin kira mai rahusa kuma cikin sauƙi. Da fari za ku fara sauke application ɗin CT Data a wayoyinku daga Play Store, sannan sai ku yi wa kanku rajista da application ɗin. A cikin application ɗin CT Data za ku iya siyan data ko kuma katin kira tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma biyan kuɗin katikanku na DSTV, StarTime har ma da GoTV. Haka zalika za ku iya samun datar kamfanin MTN 1 gig akan naira 220 ko kuma ta kamfanin Airtel da kuma Glo har ma da 9 Mobile a CT Data application. Za ku iya bin kamfanin Concept Tech Data and Airtime a www.ctdata.com.ng. Bugu da ƙari, za ku iya bin CT Data a shafinsu na Facebook mai suna CT Data Real Concept, ko kuma ku kira su a lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma 09137242929 ko kuma a 08080465149. Sayan nagari mai da kuɗi gida. Mai Buta, Mai Buta, Mai Buta Investment, dan ƙareren kantin sayar da kayayyakin sanyawa a jiki. Mai Buta Investment kanti ne na gani na faɗa gun sayar da kyawawan atamfofi, les-les, jakunkuna tare da dankara dankaran shaddoji. Ba za ku gane me ake faɗi ba, tabbas sai kun je Mai Buta Investment da ke kasuwar kantin Kwari, 'yan Tebura Mall. Saba adan a zo a gani ba zai yiwu ba sai da kayan Mai Buta a jikinki 'yar uwa. Haka zalika samari da magidanta, adanku ba zai kammali ya ƙawatu ba sai da shaddar kantin Mai Buta Investment. Don Mai Buta ki ga kyawawan Switzerland, za ki samu atamfa mai ɗauke da takalminta har da jakarta a kantin Mai Buta. Haka zalika akwai atamfa materials da kuma atamfa mai ɗauke da hula duk a Mai Buta Investment. Haka zalika a Mai Buta akwai dukkan nau'in kalar shaddoji na zamani na gani na faɗa waɗanda kwamishinoni da manyan masu mukaman gwamnati suke sanyawa suke ɗaukar hankalinku. Adireshin Mai Buta Investment yana a kasuwar kantin Kwari, filin parking 'yan Tebura Mall, saman bene, Lamba 43, ko kuma ku kira mu a lambar waya 09044040286, ko kuma a lambar waya 08145075291. Ku zo Mai Buta Investment ko don fita kunyar iyalanku domin sayan kayan mu akan farashi mai rahusa.